الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهدي ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau muna 12 ga watan uku, watan Rabiul Awwal, bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda kuma ya dace da 5 ga watan tara, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci na mai albarka, masallaci mai yaci da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen babi na 113 a cikin Kitabun Tahara. Yau za mu tashi a farkon babi na 114, hadisi na 301. Haka ne ko? Hadisi na 301 insha Allah. Wanda kuma yau shine darasinmu na 45 a cikin wannan littafi mai albarka insha Allah. Kai tsaye za mu shiga karatu, babu tambaya da ke hannu. Wa billahi tawfiq wa alaihi tukulan wala hawla wala quwwata illa billah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: babu man qala al-mustahadatu taghtasilu min zuhurin ila zuhurin. Mala ya ce babin da ke magana akan waɗanda suka ce mai jinin istihada, wanda wajen sati 4 kenan muna, ko 5 ne ma muna cikin wannan matsalan, wanda za mu kai ƙarshe wai muke ga insha Allah za ta yi wanka ne min zuhurin ila zuhurin, daga sallan azahar zuwa sallan azahar. A nan ne wasu malamai, daga ciki akwai Imamu na Malik, ya ce wannan kuskure ne daga wajen waɗansu masu ruwaya. Ya ce min tuhurin ila tuhurin, sai wasu suka rubuta shi min zuhurin ila zuhurin. Kun san maganganu kamar guda huɗu muka yi kan wannan matsalar na mai istihaba, cewar za ta yi wanka duk lokacin da za ta yi sallah, haka ne ko? Da abun ya mata tsanani sai aka mai da shi ta yi wanka sau uku: ta yi wanka ta haɗa zahar da la'asar, ta yi wanka ta haɗa magariba da isha, ta yi wankan sallar asuba. Magana ta uku, waɗanda suka ce babu wani wanka da za ta yi, amma za ta yi alaula lokacin kowane sallah. A magana ta huɗu, wanda ita ce Imamuna Malik yake kai da wasu daga cikin malamai, cewa mai istihada hukuncinta hukuncin kowa ne. Idan ta yi alwala, ba abin da ke bata mata alwala sai abin da ke bata wa kowa alwala. In dai ta yi wanka na lokacin da ta samu tsarki daga jinin al'ada, sauran kwanakinta na jinin rashin lafiya hukuncinta hukuncin kowane mutum ne mai tsarki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi sa waɗansu malamai da suka ce za ta yi wanka kullum, bi ma'ana kullum dai ta yi wanka, to suna suke da wannan ra'ayi. Suka ce wankan kuma za a yi shi ne lokacin sallah azhar. Idan ta yi wanka in za ta yi sallah azhar, to za ta ci gaba da zama har azhar ɗin gobe ta sake yin wani wanka. Kun fahimci wannan abin da kyau? A taƙaice dai shine abin da ake nufi da taghtasilu min zuhurin ila zuhurin, ay min waqti salati zuhuri ila mithliha min al-ghadi li salati zuhuri. Wannan kenan. Qala haddathana al-Qa'nabi. Al-Qa'nabi shine waye? Abdullah bin Maslamata bin Qa'nabi al-Qa'nabi, haka ne ko? Daga cikin manyan ɗaliban Imamu na Malik, daga cikin kuma maruwaita Muwatta Malik.
Yana cikin masu ruwayar Muwatta, shi Abdullah bin Maslama bin Qanab al-Qa'nabi, wanda ya roto hadisi da ya taka wajen Imam Shu'ba. Kun tuna ko? Na shi hadisi ɗaya ta ga roto a wurin Shu'ba bin al-Hajjaj. Yace an Malikin, daga Maliku dan Anas, Allah ƙara masa rahama. Imamu na Malik ibn Anas, Imamu darar hijira, yana cikin malaman Abdullah bin Maslama, shine ma babban malami shi. Shi Ibn Maslama bai da malami a duniya sama da Maliku dan Anas, Allah mishi rahama. Shi yasa Ibn Maslama ya ce babu wani hadisin Maliku wanda zan ji shi face na taba jin shi. Duk wani hadisin da zaka kawo in dai daga wani Malik ne, ya ce na ji wannan hadisi, yanzu ina ƙara jin shi ne kawai. Da a wajen waɗansu malamai ma wasu yankuna ruwayan shi tafi ruwayan ainihin Yahaya Allaisi, wanda munan da ita muke aiki. Qala haddathani Yahya an Malik. To ruwayan Abdullah bin Maslama a wajen waɗansu tafi na ainihin Yahaya ƙarfi. Yace an Sumayyi maula Abi Bakr, ya ce annal Qaqa, ya ce tabbas Qaqa shine Qaqa bin Hakim, shine Qaqa ibn Hakim. Malamai biyar sun rawaito hadisi shi, Imam Muslim da Imam Abu Dawud da Tirmidhi da An-Nasa'i da Ibn Majah. Imam Bukhari ya fidda hadisin shi na cikin Adabul Mufrad, amma cikin Bukhari babu hadisin Qaqa bin Hakim. Yace wa Zaid ibn Aslama, da Zaid dan Aslam, arsalahu, sun aike shi su biyun nan. Sun aiki waye? Sumayyi maula Abi Bakr. Sun aike shi ila Sa'id ibn Musayyab ko Musayyib, kamar da malamai suke saɓani wajen rubuta sunan shi. An gane ko? Yace sayyawallahu man sabba abi. Saboda akwai waɗanda suke cewa in ka ɗauki Musayyib sai ya zamto kamar wanda ya zagi ne, Musayyab wanda aka zaga. To da kai zagi da zage ka wanne fi? Akwai da zage ka ya kware da gaske. In an zage ka an rage ma zunubi ne. Kun gane ko? Yawwa, an cutar da kai ne. Yawwa, an zalunci, ai da ka zalunci wani gwanda a zalunce ka. Malamai suka ce duk wanda ka zalunce shi ka taimake shi. Akwai ran da zaluncin shi zai masa amfani. Kai a nan kana ganin ka ci bulus, to akwai ran da shi kuma gata ka mishi. Ina fata an gane. Shi yasa su malami ba sa so a kira shi da Musayyib, sai dai Musayyab. Ya zama kamar ismul maf'ul kenan ko? Yas'aluhu, su tambaye shi, shi dan Musayyab din. Yana cikin manyan malamai da ake ji da suna cikin malaman Madina guda bakwai, fuqaha sab'a, wanda mun sha magana akan su. To wannan yana cikin su. Kaifa taghtasilu almustahabatu, ya mai istihaba za ta yi wanka? Fa qala, sai ya ce taghtasilu min zuhurin ila zuhurin wa tatawadda'u li kulli salatin. Kaga za ta yi wanka daga azahar zuwa wata azahar, za kuma ta yi alwala lokacin da za ta yi kowace sallah. Kamar ita ba za ta riƙe alwala ba kenan, ba zai yi ta sallar magariba da alwala ta sake azahar da alwala ba, a wajen wannan ra'ayin kenan na su Sa'id dan Musayyab. Yace fa in galaba haddamu istaghfarat bi thawbin, idan kuma jinin ya ainihin rinjaye ta kamar yayyawa, sai ta kunzugu da ainihin tsumma, ta samu wani tufa ta kunzugu da shi. Qala Abu Dawud wa ruwiya an ibn Umara wa Anas bin Malik. An ruwaito daga Imamu Abu Dawud, ya ce an ruwaito daga Abdullahi dan Umar da kuma Anas dan Malik. Tagtasilu min zuhri ila zuhrin. Ya nuna maka cewa ba fa kadai wajen wannan tabi'in aka ruwaito ba, an ruwaito irin wannan magana hatta daga wurin sahabbai. Cikin su akwai Abdullahi dan Umar, akwai kuma Anas dan Malik. Wa kadhalika rawa Dawud wa Asim an Sha'bi an imra'atihi. Yace haka nan an ruwaito, Dawud ya ruwaito daga Asim. Wane ne Asim? Ya sunan shi cikakke? Bin Bahdala bin Abin da Jujul Kufi. Shine yana cikin ƙurrawa ko? Waye manyan ɗaliban shi kuma da manyan malaman shi guda biyu, ga Awwal, ga Malam Abubakar, Abu Hozan. Nafi? A su wane ne manyan malaman Asim?
Na Qur'ani akwai Zir bin Hubaysh, shine ma wasila tsakanin shi da Abdullahi dan Mas'udu, ina fata an gane. Sannan akwai Abdurrahman bin Sulaiman, wanda shine wasila tsakanin shi da Ali bin Abi Talib. Manyan malaman shi kenan. To manyan ɗaliban shi ba, akwai Abu Amr Albasari, sai waye? Shu'ba ibn Ayyash, sai waye? Hafs bin Suleiman. Ina fata an gane. Waɗannan suna cikin manyan ɗaliban Asim. Ya kuna kiran Hafs kuma a ce ba ku san wannan ba? Professor, duk ɗaliban kira'an Hafsu ne, amma kuma kira'a ruwayan Hafsu, amma kira'a ta Asim ne. Ina fata an gane. Ya ce wa Asim, kaga shi Asim a wajen kira'a an sallama ko, amma a wajen hadisi shi ba sallama ba, saboda shi baya cikin sikat, yana cikin saduku. Suna ce mishi saduqun lahu awham, saduqun ne lahu awham. Yasa Bukhari ya rawaito hadisin shi ne kadai ta'aliqan wa maqarunan, shi Asim. Amma sauran malamai biyar, Muslim zuwa Ibn Majah, sun fidda hadisin shi. A taƙaice dai a wajen hadisi matsayin shi shine saduqun da muka ce maqbul, wanda ya samu pass ko yawa ga shugabannin jami'a nan, matsayin shi kenan. Amma a wajen Qur'ani kuma kaga yana cikin yawa. Wa Asim, da Imamu Asim, an Sha'bi, daga Sha'bi, an imratihi, daga matarsa. Kaji mai ruwaya daga matar shi kuma, ina fata an gane, matarsa ce kuma yana ruwaya daga ita, kala haddasani matata, babbar malama ce. An Kamir, daga Kamir, an Aisha, daga Aisha, illa anna Dawud qala kullu yawmin. A ruwayan Dawud shi ya ce da za ta yi wanka kullu yawmin, amma a wajen sauran malaman kuma suka ce min zuhurin ila zuhurin, duk da abu guda ɗaya ne. Wannan sun faɗi lokacin wankan ne kawai, amma shi ruwayan Dawud ce kullu yawmin. Wa fi hadisi Asim inda zuhuri, amma a hadisin Asim bin Abin Najud al-Kufi shi kuma ce inda zuhuri, wa huwa qawlu Salim bin Abdullahi bin Umar kenan, Salim ɗan Abdullahi ɗan Umar, wal Hasan, al Hasan al-Basri, wa Ata bin Abi Rabah. Waɗannan malaman duka an ruwaito irin wannan magana a wurin su inda zuhuri. Qala Abu Dawud, qala Malikun, Abu Dawud ya ce Imamu Malik ya ce, Imamu darar hijra, inni la azunnu hadith ibn al-Musayyab, ya ce inni la azunnu hadith ibn al-Musayyab, ya ce ina zaton hadisin dan Musayyab, Sa'idu kenan, min zuhurin ila zuhurin ɗin nan, inna ma huwa min tuhurin ila tuhurin, inji Imamu na Malik. Yace walakin al wahama dakhala fihi, wahami ne ya shiga ciki. Yace fa qalaba hannasu, he mutane suka juya shi, madadin tuhur suka ce zuhur, fa qalu min zuhurin ila zuhurin. Warahu Miswar bin Abdul Malik bin Sa'id bin Abdurrahman bin Yarbu. Shi wannan Miswar din bin Abdul Malik a cikin malaman kutubu sita kaf ba wanda ya fidda hadisin shi in ba Abu Dawud ba. In ka tafi duk haddasa nan Bukhari da na Muslim da na Tirmizi, An-Nasa'i, Ibn Majah, dukkan su ba za ka ga sunan wannan ba sai ka zo cikin sunan Abu Dawud. Kuma matsayin shi a wajen malaman hadisi maqbul shi Miswar. Qala fihi, ya ce min tuhurin ila tuhurin, shi ma min tuhurin ila tuhurin ne, fa qalabaha an-nasu min zuhurin ila zuhurin. Ina fata kun fahimta. Babu man qala taghtasilu kulla yawmin marratan wa lam yaqul inda zuhuri. Malai ce babin da ya zo cewar za ta yi wanka ne kullu yawmin marratan, kawai za ta yi wanka ne kullun sau ɗaya, walam yaqul inda zuhuri, bai ce ba lokacin azhar, sai ya zanto fataghtasilu kulla yawmin ayya waqtin sha'at, kawai ta yi wanka duk da safe ne, da rana ne, da hantsi ne, da yamma ne, da daddare ne, kowane lokaci, kawai dai a cikin awa 24 ta yi wanka sau ɗaya, ba ƙayyade lokaci ba. قال حدثنا أحمد بن حنبل، أحمد بن محمد بن حنبل wanda ya haddace hadisi miliyan 1. Jau zaman hadisi miliyan 1 haddace Malam Bakar.
Ahmad ibn Hanbal, wato akwai abun mamaki cikin al'amarin shi, abun mamaki idan kana karanta tarihin shi. Kuma Abu Dawud na cikin manyan ɗaliban shi, Bukhari yana cikin manyan ɗaliban shi. Ina fata an gane. Yana daga cikin ƙaunar da yake wa Abu Dawud, shi Ahmad din yayi ruwaya daga wurin Abu Dawud. Yace kai ɗalibi na ne, amma zan baka wani matsayi, bari na yi ruwaya daga wurinka. Haddasani, ina fatawa ne Abu Dawud. To wannan daraja ne a ilimin hadisi, shine ruwayan akabir an asagir kenan, ruwayan manya daga ƙanana. To a ciki akwai ana ba da misali da Ahmad daga Abu Dawud. قال حدثنا عبد الله بن نمير عن محمد بن أبي إسماعيل وهو محمد بن راشد عن معقل الخثعمي. Wannan Ma'qil al-Khath'ami din majhul ne, malaman hadisi suka ce ba su san shi ba, ke sa ma wannan sanadin hadisin suka ce bai inganta ba, saboda an samu Ma'qil al-Khath'ami a cikin wannan ruwayan, kuma duk cikin kutubu sitta ba za ka gan shi ba sai cikin Abu Dawud. Rawa akhraja hadithahu Abu Dawud wahdahu. An Ali, daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala al-mustahadatu, mai jinin istihada, idan qada haiduha, idan al'adan ta yi ainihin ƙare yanke, igtasalat kulla yawmin, kawai za ta yi wanka ne kowace rana sau ɗaya, ba a faɗi lokaci ba, kaga an ce kulla yawmin kawai. Wattakhadhat sufatan fiha samnun aw zaitun, sannan za ta ainihin samu auduga ta shafa masa mai kowane iri, ko kuma man zaitun in za ta yi kunzugu da shi, kamar yadda wasu mata suke sanya wa pat ainihin man zaitun a jiki. Shine abin da Ali bin Abi Talib yake karantarwa a nan. Asuf din shine auduga. To wannan ruwaya bata inganta ba, kamar da muka faɗa na farko dama ruwaya ce mawqufiya akan Ali bin Abi Talib, bai ce ba qala Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Sannan abu na biyu kuma an samu majhul tsakanin Muhammad bin Rashid da Ali bin Abi Talib, tsakanin su kaga an samu inqita, saboda mai wannan Ma'qil malaman hadisi suka ce ba su ainihin gano wane ne ba, saboda ba wa sunna annabi kariya sallallahu alaihi wasallam. Babu man qala taghtasilu bainal ayyami, babin da ya ce za ta yi wanka ne kaɗai fa bainal ayyami. Me ma'anin bainal ayyami? Suka ce bainal ayyamil haidi, idan tana cikin jinin istihada, lokacin da al'adar ta ya zo za ta tsaye da ibada, haka ne ko? Idan kwanakin suka ƙare ta yi wankan tsarki ta ci gaba da sallah, ba za ta ƙara wanka ba sai al'ada ya sake dawowa. Shi ne bainal ayyami ɗin. Bi ma'ana babu wani wanka a kanta, babu wani magana alwala, kawai abin da zai tsaye da ita daga ibada shine al'adanta ya zo. Idan ya ɗauke kuma ta yi wankan al'ada, babu wani wanka a kanta in ba wani kan al'adan da ya sake dawowa ba a gaba. قال حدثنا القعنبي قال حدثنا عبد العزيز، عبد العزيز شنو ابن محمد الدراوردي، wannan sika ne, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Muhammad bin Usman, shine Muhammad bin Usman bin Abdurrahman, shi ma saduqun ne wannan. Abu Dawud shi kaɗai fidda hadisin shi. Shi wannan Muhammad bin Usman bin Abdurrahman annahu sa'ala al-Qasim ibn Muhammadin, ya tambayi Qasim dan Muhammad. Wane ne Qasim dan Muhammad? Shine Qasim dan Muhammad dan Abubakar As-Siddiq, jikan Sayyidina Abubakar kenan. Yana cikin ulama'ul Madina as-sab'a, waɗannan fuqaha din na Madina guda bakwai, fuqaha'ul Madina, Qasim yana ciki. Idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin riwayatuhum laysat 'anil ilmi kharija, ke suka cewa kawo su a ramma. Na sha kawo wannan baitin a nan wurin. Faqulhum Abubakarin, sai waye? Subhanahu da YouTube ba zan kawo ba. Su bakwai ne, na faɗa, na faɗa, na ba ku asamin zuwa wani sati. Ba na sha kawo su ba. Qasim ɗan Muhammad ɗan Abubakar As-Siddiq faƙala ya ce, shi wannan Muhammad ɗin da shi da Nana Aisha mahaifiyarsu ɗaya.
Kun san mun yi maganan Asma'u rannan ko bintu Abi Bakrin, na ce ita da Aisha uba ɗaya suka haɗa amma uwa daban-daban. Amma shi wannan Muhammad ɗan Ummu Ruman ne, shi da Aisha suna uwa ɗaya uba ɗaya. Aka tambaye shi Qasim anil mustahadati, dangane da mai jinin istihada, fa qala, sai ce tada'u salata ayyama qara'iha, za ta bar sallah ne a kwanakin al'adanta. A ƙara da ƙuru duk jam'i ne na alƙar'u. Da ire-iren waɗannan ruwayan ne malamai suka tattara suka rajjaha cewa alƙar'u da zuwa Ƙur'ani ana nufin al'ada. Ina fata an gane. Wajen wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, suka ce ana nufin ainihin al'ada. To sai ce za ta zauna ne ayyama qara'iha, thumma taghtasilu, sannan sai ta yi wanka, fatusalli, sai ta yi sallah, thumma taghtasilu fil ayyami. Kun fahimci wannan maganar da kyau? To a wannan mai Aunul Ma'bud da yanzu yana tattauna wannan matsalar, sai ce wa taghtasilu fil ayyamin nan da shi Muhammad Qasim bin Muhammad ya faɗa, sai ce wala adri min aina qala zalik. Malamai sun kai sun kawo, sun ce ba su ga inda ya samo wannan magana, bi ma'ana ba samu mata dalili ba a nasi kenan, ce sa malamai suka ajiye ta. Babu man qala tawadda li kulli salatin, babin da ke maganin cewar waɗanda suka ce ta yi alwala a kowane sallah amma ba wanka ba. قال حدثنا محمد بن مثنى، محمد بن المثنى shi wannan wane ne shi kuma arama Abu Fazan, me matsayin shi a wajen malaman hadisi? Suka ce huwa shaykhu shuyukhi ashabi kutubi sitta, duk malaman kutubi sitta ɗaliban shi ne gaba ɗayansu, da Bukhari da Muslim da Abu Dawud da At-Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah, duk ɗaliban shi ne. Muhammadu dan Musanna. محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي عن محمد يعني ابن عمرو قال حدثني ابن شهاب الزهري، كان محمد بن شهاب الزهري، عن عروة بن الزبير، daga Urwatu dan Zubairu, wanda nace Urwa shi kuma yana matsayin ɗani a wurin Nana Aisha ko, saboda ɗani a wurin Asma'u yar Abubakar As-Siddiq, matar Zubairu dan Awwam. Kun san shi wannan Zubairu bin Al-Awwam yana cikin sahabban nan guda 10 yan aljanna, haka ne ko? To matsayin shi a wurin Annabi alaihi salatu wasalam matsayi ne guda biyu. Zubair ibn al-Awwam, to shi wannan Awwam din, shi Awwam din da Nana Khadija ubansu ɗaya. Wasu malamai suka ce ma uwa ɗaya uba ɗaya suke, baban Zubairu. Kun gane ko? Shi Awwam da Nana Khadija matar Annabi ubansu ɗaya. Al-Asadi ne shi ma, al-Qurashi, kamar yadda ita ma Khadija bintu Khuwailid al-Asadiyya ce al-Qurashiyya. To shi Zubairu dan Awwam matsayi biyu yake da shi a wurin Annabi alaihi assalatu wassalam. Idan aka kalli ɓangaren Khadija, tunda matar Annabi ne, to ɗa yake a wurin Annabi kenan. Kun gane ko? Dan yana auren gwaggwarsa. Kun fahimci wannan abin da kyau? Idan kuma aka kalli ɓangaren mahaifiyarsa, sai ya zanto shi kan yake a wurin Annabi ba ɗa ba. Saboda wace ce mahaifiyarsa? Ita ce Hafsatu bintu Abdul Muttalib, da ita da Abdullahi baban Annabi ubansu ɗaya. Kun fahimci wannan abin da kyau? To kaga a ɓangaren mahaifiyarsa shi kan yake a wurin Annabi kenan, a ɓangaren matar Annabi kuma shi ɗaya yake a gun shi. Shi Zubairu ɗan Awwam, Allah ƙara masa yadda. An Fatimata binti Abi Hubayshin annaha kanat tustahadu, ta kasance tana ainihin jinin istihada. Fatima yar Abu Hubaysh, mun ta karanta ta a baya. Fa qala laha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama idza kana damul haidi fa innahu damun aswad yu'raf. Mun karanta hadisin nan ko? Yawwa, ya ce idan ya kasance jinin haila ne, shi jini ne baki yu'raf da ake gane shi. Fa idza kana zalika, idan haka ya kasance jinin al'ada ya zo, fa amsiki ani sala, ki kame gabarin sallah. Fa idza kana al-akharu, Idan kuma ɗayan ne, me kenan? Istihaba. Fatawadda'i wa salli, sai ki alwala ki sallah. Qala Abu Dawuda, qala Ibn al-Musanna, wa haddathana bihi Ibn Abi Adi hibzan. Abu Dawuda ya ce, Ibn al-Musanna malamin su kenan, ya ce shi Ibn Abi Adi da ya mana wannan hadisin hibzan, a hadda kenan. Kasan sukan iya zuwa su buɗe littafi suna karanta, ɗalibai suna bi littafin da ya tara hadisan shi, ko kuma ya zo yana karanta musu da ka, ba sai ya duba littafi ba. To faƙala sai ya ce an Urwata an Aishata anna Fatimata. To ku kalli ruwayan baya, ruwayan baya aka ce an Urwata an Fatimata. Me bambancin su? Can akwai babu Aisha, na akwai Aisha. A wajen da ya karanta da littafi a hannu babu Aisha, daga Urwa daga Fatima binti Abi Hubaysh. Amma da ya zo yana karanta musu da ka, sai ce daga Urwa daga Aisha daga Fatima. To wanne za a ɗauka? Na littafi. Ina fata an gane. Mun faɗa ran na yi, na littafi za a ɗauka. قال أبو داود وروي عن العلاء بن المسيب وشعبة ابن الحجاج kenan ko suna masa kirari da Amirul Mu'minin fil hadith, sai Shu'ba dan Hajjaj. An al-Hakam, daga Hakam, an Abi Ja'far, daga Abu Ja'far. Waye Abu Ja'far ɗin nan? Shine Muhammadul Baqir. An gane ko? Muhammadul Baqir bin Ali bin Husayn bin Ali bin Abi Talib, jikan na Fatima ne. Shine baban Ja'faru Sadiq, shine ake ce mishi Abu Ja'far din. Ja'far ana nufin Ja'faru Sadiq daga cikin limaman Shi'a. To bari ku ji wani abin mamaki. Qala sai ya ce shi, qala ala ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallama wa awqafahu shu arwayan Ala ibn al-Musayyab sai ya ce anin nabi, amma a ruwayan Hakam da Shu'ba wa auqafahu Shu'batu ala Abi Ja'far, amma shi Shu'batu ibn al-Hajjaj sai da hadisin akan Ja'far, bai ci anin nabi ba, ya zama magana ce ta Ja'far ba ainihin hadisi ba, ya zama asar ne daga Ja'far. Me Ja'far ya ce? Tawadda li kulli salatin, ta yi alwala duk lokacin da za ta yi sallah. To kun san amfanin kawo wannan ruwayan? Kaga shi Ja'far, a Abu Ja'far Muhammad al-Baqir ya saba Abdullah bin Abbas kakan shi, ya saba Ali bin Abi Talib kakan shi, ya ɗauki mazhaban Nana Aisha. Kun gane wannan abin da kyau? Inda zaka gane cewar Ahlul Baiti da sahabbai yan uwan juna ne, suna rayuwa ne uwa ɗaya uba ɗaya, ba gaba suke da juna yadda yan shi ake ba da labari ba, matsayin wasu makiya juna irin kamar wannan yayi gabar wannan yayi yamma. A'a, gashi a nan fahimtar Jafar ya bi mazhaban Nana Aisha, bayan a mazhaban Ali bin Abi Talib wanda ke kakansa ne, da Abdullah bin Abbas wanda shi ma kakansa ne, su a mazhaban su duk lokacin da za ta yi sallah sai ta yi wanka. Mun karanta a baya, ina fata an gane. To daga nan zaka gane cewa duk wanda zai ce maka wai Ali bin Abi Talib yana gaba da Umar ko yana gaba da, duka ƙarya ne, bala tatsuniya ne, ta zo mu ji ta. Hasali ma akwai auratayya tsakaninsu da juna. Sayyidina Ali bin Abi Talib da Sayyidina Umar akwai auratayya tsakaninsu da juna. Allahumma amin. Babu man lam yadhkur al-wudu'a illa inda al-hadasi. Masaban su Imamuna Malik kenan. Ga dalilin su a nan. Babin da ke nuna cewar mai jinin istihaba ba za ta yi alwala ba sai hadasi ne ya same ta. Hadasi kullu ma yakhruju min ahadi sabilain. Akwai hadisi a naku? Akwai hadisi a rama? Hadisin waye ne? Kawo mu gani. Dan duk waɗannan sun ce nasu a babu, ni ma dai nawa babu.
Daga wannan gaskiya.
Eh to ai ga inda za mu tashi. Mun gama babin na sabon babi za a shiga. Ga inda na karanta na. Ko da za a ƙara haske a wurin ne?
Babu mallam ya zukur wudu'a, babin da ke nuna cewa wanda bai ambaci cewa za ta yi alwala ba illa inda alhadasi, menene hujjar shi za mu karanta. Kun san sun ce ba abin da zai sa ta alwala sai dai abin da ke bata wa kowa alwala. Qala haddathana Ziyad ibn Ayyub qala haddathana Hushaymun. Wane ne Hushaymun? Shine Hushaymu bin Bashir al-Wasiti, sika ne kuma malaman kutubu sita da sun fi hadisin shi. Qala akhbarana Abu Bishr, Abu Bishr shine Ja'far bin Abi Wahshiyya, shi ma sika ne, malaman kutubu sita da sun fi hadisin shi. An Ikrima, daga Ikrimatu maula ibn Abbas, ya ce anna Umma Habibata binta Jahashin, ya ce Umma Habiba yar Jahash istuhidat, ta yi jinin istihada, fa amara annabiyyu sallallahu alaihi wasallama an tantazira ayyama qara'iha, ta saurara ta jira, ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba a kwanakin al'adanta. Thumma taghtasilu, sannan sai ta yi wanka in al'adan ya tsaya, wa tusalli, ta yi sallah. Fa in ra'at shay'an min zalika tawadda'at wa sallat. Fa in ra'at shay'an min zalik, malamai suka ce me ma'anan wannan kalma? Suka ce abin da ake nufi idan ta ga wani abu wanda yake bata alwala, tawadda'at, sai ce alwala. Shine hadasi kenan. In dai ba hadasi ne ya same ta ba, ba abin da ke sa ta sake alwala, tana da alwala a kowane lokaci. Wa sallat, ta yi sallah. To wannan hadisi hukuncin shi hadisi na mursal, saboda akwai inkita tsakanin Ikirma da Ummu Habiba. Saboda shi Ikirma tabi'i ne, hukuncinsa kamar ya ce annabi ya ce ne. Shi kuma Ikirma bisa ga zance mafi inganci a matan sahabbai kaf ne ruwaya a wurin kowa ba. Sahabbai mata nake nufi, sahabiyat, bai ruwaya ko ɗaya ba. Haka ne a wurin su Ibnu Madini. Amma Imamul Bukhari ya ce a'a, ya ruwaya ne kaɗai a wurin Aisha. A duk sahabbai mata kaf in ba Aisha ba, to bai ruwaya a wurin kowa ba. To a nan kaga ya ba da labarin, bai ce Aisha ce ta gaya mishi ba, bai ce ba wani daga cikin sahabbai maza da ya ruwaya a wurinsu, sai ya ce anna Ummu Habiba kaza. To akwai ainihin wasiɗa tsakanin shi da ita, ya zama hadisin akwai inqita, amma hukumin shi kuma hukunci na al-mursal, tabi'i ne ba da labarin wani abu da ya faru tsakanin Ummu Habiba da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce amma na ma'anan shi kuma ya inganta. قال حدثنا عبد الملك بن شعيب قال حدثنا عبد الله بن وهب، عبد الله بن وهب المصري kenan, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Qala akhbarana Laythu bin Sa'd, shi ma al-Misri, an Rabi'ata, shi ne Rabi'atu bin Abi Abdurrahman, Rabi'atu Ra'ayi kenan, yana cikin malaman Imam Malik. Shi Rabi'atu ga abin da yake cewa annahu kana la yara, shi Rabi'a ya kasance baya, Allaisu bin Sa'ad al-Misri da Malik bin Anas al-Madani duk ɗaliban Rabi'a ne, Rabi'atu Ra'ayi, Rabi'atu bin Abi Abdurrahman, annahu kana la yara, shi ya kasance baya ganin alal mustahadati wudu'an, cewa mai jinin istihada ta yi alwala inda kulli salati, duk lokacin da za ta yi sallah ta yi alwala, shi baya ganin haka, illa an yusibaha hadathun, sai dai hadasi ne ya same ta, gairu dami, amma ba jinin istihada ba. Fatawadda, sai ta yi alwala dan wannan. Qala Abu Dawud hadha qawlu Malikin ya'ani ibn Anas. Abu Dawud ya ce wannan shine mazhaban Malik dan Anas, shine maganar Maliku. To daga cikin manyan malamai kaga akwai Rabi'a, daga cikin tabi'ai akwai Ikrimatu Maula ibn Abbas, akwai Imamu Malik, duk da wannan suke fatawa, kuma malamai da dama suna kan wannan ra'ayi. To shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa duk waɗancan abubuwan da aka faɗa a ɗauke su akan al-istihbab, mustahabbanci. Ina fata an gane, ba wajibci ba. Ke sa Ibn Abdul Barr al-Maliki, ko da an ka duba Sharh Zurqani na Muwatta Malik, shi ma abin da ya ce kenan, ya ce Imamu Malik ya kasance Yana cewa mustahabbi ne yin alwalan a kowane lokaci, amma ba wajibi ba. Haka hadisan da suka zo cewa a yi wanka in za a yi sallah, su ma istihbabi ne, ba wajibi ba ne ba. In ka ɗauki wannan ka haɗa maganganun gaba ɗaya, an yi aiki da su ba tare da an watsar da waɗancan ba a ɗauki wannan ba. Allahumma babun fil mar'ati tara al-qudrata was-sufrata ba'da tuhuri. Kun san muna so mu gama matsalar nan ne yau, ke sa nake jin karatun ko? Babin da ke magana kan fil mar'ati taral qudrata was sufrata, mace ta ainihin ga al-qudra, in an ce takaddarat aqluhu ko takaddarat baluhu, shine halin shi ya sauya ko hankalin shi ya sauya. To sai suka ce takaddara ɗin nan shine abu ya canja daga yanda yake. To idan mace ta ga alkudura, shine zamo canjawan kala na ruwan da ke fita, wa sufura, ko kuma kalan jinin da ya lalace. Jinin da ya lalace me sunan shi? Na? Akwai sunan da ake kiran shi a Hausan nan. Malam Usman ya faɗa, amma na daina amfani da wannan Hausan. Wata ran na faɗa a wani wuri da aka tashi a karatu, sai wani basakwace ya kira ni. Ya ce, "Malam, kayi basa." Ya ce, "In ka faɗi wannan a yankin wani tashi zai yi fita." Ce malamin gaba shi da kunya. To kaga wannan tun da karatun ma akwai su Malam Yasir a Sokoto suna bin mu, sai na daina amfani da kalmar nima. A taƙaice kawai jinin da ya lalace, duk sunan da ka sani ka gaya mishi. Wasu sukan ce ainihin in ka duba karatunmu na gida sai a fassara mana alkudratu a ce jaja jaja, wasu furatu da fasi fasi. Haka ne ku? Yawwa, kawai dai wata ababai ne guda biyu, jinin da kamannin shi ya canza ya koma kamar jinin da ya lalace, da kuma ruwan da ke fita wanda yake ba fari ba. Akwai kasatul baida, shine ruwa fari sal, kasatul baida. To ba wannan ba, ruwa ne gashi ba fari ba ya jirkice kamar ruwan da ya lalace. To idan mace ta ga wannan ba da tuhuri, bayan ta samu tsarki, menene hukuncin wannan ruwa? Shine abin da babu zai tattauna. Qala haddathana Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki ko qala akhbarana Hammadun. Wani Hammadu kenan? Hammadu bin Salamata. Idan aka ce Hammadu aka yi shiru ba faɗi sunan mahaifi ba, da a manyan malaman hadisi akwai Hammadu ibn Salama, akwai Hammadu ibn Zaidin. To Hammadu ibn Salamata shine malamin Musa ibn Isma'il. Duk inda ka ji an ce qala haddathana Musa ibn Isma'il, qala haddathana Hammadun bi ghairi qaidin, ana nufin Ibn Salamata. An gane ko? An Qatada, daga Qatada. Hammad ibn Salama babu hadisan shi a Bukhari, amma akwai a Muslim da sauran ainihin littattafan hadisi guda huɗu na ashabu sunan. An Qatada, daga Imamu Qatada ibn Di'amat as-Sadusi, an Ummil Huzayl, daga Ummu Huzayl. Ita wannan Ummu Huzayl din sunanta Hafsatu bintu Sirin, yar uwar Muhammad ibn Sirin ne. An Ummi Atiya, daga Ummu Atiya bintul Haris, wannan sahabiya ce, tana cikin waɗanda suka zo suka annabi mubaya. Wa kanan bayatin nabiyya, ta kasance ta yi wa annabi mubaya sallallahu alaihi wasallam. Qalat, tace kunna, mun kasance, la nu'addil qudrata was sufrata ba'da tuhuri shay'an. Mun kasance ba ma ƙirga wannan alkudura da asufra, wannan ruwa wanda yake ba fari ba wanda ya lalace, da jini wanda yake lalatacce, inda ya zo ba da tuhuri bayan tsarki, shay'an, a matsayin wani abu, ba ma ɗaukar shi a matsayin jinin al'ada. To a nan sai malamai suka yi saɓani, mazhabobi kamar haka. Suka ce idan mace ta ga wannan ruwan, me matsayinta? Za ta ci gaba da ibada ko za ta tsaye da ibada? Sai suka ce idan ta gan shi a cikin kwanakin al'adanta, ta saba tana al'ada kwana 5, bayan kwana 2 ko 3 sai ta ga wannan ruwan yana fita, babu jini amma ga wannan ruwan na fita, ko kuma ga jinin amma jinin da kamar jinin da ya lalace, Me hukuncinta? Suka ce hukuncinta hukuncin mai al'ada ne. Wannan kusan malamai sun tafi akan wannan kal ijma, haka suka ce kal ijma, ba ijma amma ka ce 90 cikin 100 na malamai akan wannan suke. Magana na biyu, wannan shine fatawan Ali bin Abu Talib, Allah ƙara masa yadda, da Abdullah bin Abbas da Sufyan al-Thawri, Imam al-Auza'i, Sa'id dan Musayyab, Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, duk akan wannan suke. Ta inda a kwanakin al'ada ne, to ta ci gaba da zama a matsayin tana al'ada, ba ta da tsarki har yanzu. Ba ta ganin jini amma ga wannan ruwan da take gani. In dai a kwanakin al'adanta ne, har yanzu hukuncinta hukuncin mai al'ada ne, hukuncin mara tsarki ne. Abu na biyu, idan ta gan shi bayan ta gama al'ada, sai da ta yi kwana 5 ya cika cif, sai ta ci gaba da ganin shi, ya matsayin wannan kuma?
Sai amfani da hadisin.
To aran ma shi ya ce ya ijtihadi, a yi amfani da hadisi nan da muka karanta yanzu, kunna la na'udul qudrata wa subrata ba'da tuhri shay'an. To sai suka ce menene a tuhur din? Shine abun tambaya. Shin da kwanaki 5 sun cika ne ta zama a tuhur ko kuma? Suka ce a akwai aljafaf, akwai alqasatul bayda. Waɗannan ababe guda biyu su ne suke tabbatar da mace ta gama al'ada. Imma ko bushewan gaba ya zama kwata-kwata babu jini, ko kuma qasatul bayda ya zama ruwan da ke fita fari ne tas, babu wani garwayin jini a tare da shi, ko ruwan da ya lalace. Kun fahimci wannan abin da kyau? Suka ce in ba wannan biyun ba ai shine ake nufi da ta samu tsarki din. To idan ta gan shi bayan wannan, kila har ta yi wanka ta fara ibada, sai ta ga wannan, to ba za ta daina ibada ba. Shine ma'anan ba da tsuhuri shay'an. Ina fata an gane. Saboda wannan ana mata suna yawan wannan tambaya, yana daga cikin abin da ke rikice musu. Ina a cikin al'a'immatul arba'a ɗin nan, Imamu Abu Hanifa ne ke ganin a ƙara kwana 2, amma abin da jamhuru suka tafi a kai shine matuƙar ta samu tsarki, alamun tsarki guda biyu da ake gani, aljafaf da alqasatul bayda, shine ba za ta daina ibada dan ta ga wannan ba. Amma in ta gan shi a cikin kwanakin al'ada, na daina ganin jini amma ina ganin wani ruwa mai kala kaza, ina ganin wani jini mai kala kaza, har yanzu tana cikin hukunci wanda ba za ta yi ibada ba ne ba. In dai a cikin kwanakin ta ne wanda ta saba, kwanaki 5, 7 ko makamancin haka. قال حدثنا مسدد ابن مسرهد kenan ko? قال حدثنا إسماعيل، شين إسماعيل بن إبراهيم بن عليا. قال أخبرنا أيوب، شين أيوب السختياني، السختياني، أما سنن أيوب بن أبي تميم السختياني. Wata rane mafarki dan a cikin magabata kam wanda aka ruwaito daga tabi'ai ajin su kenan, abin da ya kasa ba kawo mai fassara mafarki irin shi ba. Allah ba shi baiwan fassara mafarki na abun mamaki kuma. Shine wani zai same shi ce ya mafarki yana kiran sallah, ya ce zaka je aikin hajji, ce Allahu akbar, ya ji daɗi. Sai wani kuma ya zo wata ran shi ma ya mafarki yana kiran sallah, ya ce za ka yi sata kuma za a yanke ma hannu. Kaga duk mafarki ne suka yi. Aka ce da shi aka ramakalla, rannan wani ya zo ka ce aikin hajji, ga wannan kuma ya zo ka ce sata za a yanke. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce don wancan da ya zo mutum ne mai riko da addini, sai na kai shi suratul hajji, wa azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijala wa ala kulli damirin ya tina min kulli fajjin amiq. Yace amma shi wannan da ya zo dan duniya ne, sai muka kai suratul Yusuf, fa azana mu'adhdhin ayatu al-ir innakum lasariquna. Haka Allah ya bashi waɗannan abubuwa. Kuma an ce mafarkan da ya fassara ka ce 99 sun tabbata. Shi da kanshi ya yi mafarki ya ga wasu taurari guda biyu, ba zan faɗi sunansu ba. Yawwa. Ya ce sai ga ɗaya ta wuce ɗaya. Da ya farka sai ya rubuta wasiya, ya ce Hassan al-Basri zai rasu cikin kwanaki kaɗan kuma zan bi shi. Ya ce wa huwa ashrafu minni. Kuma abin da ya faru kenan tsakanin su kwana 100 cif, abin da ɗalibansu suka faɗa.
An gane ku? To idan kana jin abubuwa na fassara mafarki da shi wannan ya faɗa, za ka yi mamaki. Amma matsalar shi ne ka zo kana irin wannan magana, sai a fara buga maka waya, malam, na yi mafarkin kaza, me ya fassarar shi? Ke sa ma abubuwan ma ba za su gwanda ka bar shi haka. To amma faɗakar wanda zan yi shine akwai wani littafi da ake sayarwa, a Tafsirul Ahlam, sai a ce na Muhammad bin Sirin. Wannan ba littafin shi ba ne, ba shi rubuta littafin nan ba, wannan zajihin kauli ne. Akwai wani babban malami daga cikin Imam Albani, Allah mishi rahama, a Mashhur bin Hassan Ali Salman, yana nan a raye a Jordan, ya rubuta littafi Kutubun Hazzara an Ulama. Mafi inganci. An Ummu Atiya, an Ummi Atiya, daga Ummi Atiya bi mislihi. Qala Abu Dawud: Ummul Huzayl hiya Hafsatu bintu Sirin. Na faɗa ɗazu da mako, ita wannan Ummu Huzayl sunanta Hafsatu yar Sirin, yar uwa ce ga Muhammad dan Sirin. Illa iyaka malami sun saɓani shine ke ruwaya a gunta ko ita ke ruwaya a gunshi. Kana ibnuha ismuhu Huzailun, ɗanta sunan shi Huzail, ake kiranta da Ummu Huzail. Wasmu zawjiha Abdurrahman, sunan mijinta kuma Abdurrahman. Babul mustahadati yaghshaha zawjuha, babin da ke magana akan wacce take jinin istihada, halan ne mijinta ya sadu da ita. Ina fata an gane. Menene hujja? Suka ce hujja shine hukuncin ta hukuncin mai tsarki ne. Wannan kawai shine hujja. Abu na biyu, ba a samu hadisi ko guda ɗaya da annabi ya haramta saduwa da mai jinin istihada a lokacin da take istihada ba. Amma ku kula da kyau, banda jinin nifas, banda jinin al'ada. An gane ko? Wannan kan haramun ne da ijma'in malamai, muttafaqun alaihi. Ya gashaha zawjuha, yujami'uha zawjuha, shine ma'anar shi. Ya gashaha yujami'uha. Qala haddathana Ibrahim ibn Khalid, Ibrahim dan Khalid, Abu Dawud da Ibn Majah sun fidda hadisin shi. Qala haddathana Mu'alla bin Mansur. Mu'alla bin Mansur suka ne a wurin malaman hadisi, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. An Ali bin Mushirin, daga Aliyu dan Mushir, shi ma suka ne, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. An Shaibani, daga Ash-Shaibani yu, an Shaibani yi. Wane ne Imamu Shaibani? Wannan na cikin rijalus sanad, cikakke shi ne ake kira da Abu Ishaq Shaibani, amma sunan shi Sulaiman bin Abi Sulaiman, shi ne Abu Ishaq Shaibani. Shi ma suka ne, malaman kutubu sita duk sun fi da hadisin shi. Sulaiman bin Abi Sulaiman, Abu Ishaq Shaibani. An Ikrima, daga Ikrima Maula ibn Abbas kale ya ce kanat Ummu Habibata tustahadu fa kana zawjuha yatashaha. Yace wannan Ummu Habiban daga cikin sahabbai mata ta kasance tana al'ada, a tana jinin istihada. Fa kana zawjuha yatashaha, mijinta ya kasance kuma yana saduwa da ita a waɗannan kwanakin. Qala Abu Dawud wa qala Yahya ibn Ma'in, Yahya dan Ma'in daga cikin manyan abokan Ahmad Hanbal kenan, ba shi da aboki sama da Yahya dan Ma'in. Wa kana Ahmad, shi Yahya yake ya ce Mu'alla sika, shi wancan Mu'alla bin Mansur sika ne, in ji Yahya. To sai Abu Dawud ya ce wa kana Ahmad ibn Hanbal la yarwi anhu, amma shi Ahmad dan Hanbal baya ruwaya daga wajen Mu'alla. Saboda me? Li'annahu kana yanzuru fi ra'ayi, saboda ya kasance yana ainihin magana da ra'ayin shi lokaci babu dalili. Kaga in sunna sake nan ko? Shi inda za ka yi magana babu aya babu hadisi, Ahmad ibn Hanbal ba zai ma saurare ka ba. Ko da kai sika ne a ɓangaren hadisi, to in dai kuma a wasu abubuwa na ibada kana kawo ra'ayi ka babu dalili, shikenan sai soke ka kawai, ya daina karɓar hadisin ka ba. To zidan Allah, waɗannan mutanen ya zaka zo musu da abin mafarki su karɓa? Kun gane wannan abin da kyau? Kun sanin ka'ida ce ka riƙe ta kyau kuma ka yi rantsuwa a kanta.
Kamar da Alfazazi ke faɗa cikin Ishiriniya, ya ce faqasim ala jadawa falasta tuhannasu, ya wace kai rantsuwa akan san manzon Allah, in aka yi ana ba da lada, ya ce falasta tuhannasu, ba za ka yi kafara ba. Ina fata an gane. To a nan kai rantsuwa akan tun da manzan Allah ya koma ga Allah bai zo duniya ya ba wani ibada ba. Duk wanda ya faɗa kuma ƙarya yake. Duk wanda ya ce annabi ya zo ya ba shi abu kaza, ka ce wallahi ƙarya kake. Ko ka fara ba za ka yi ba. Ka ce wallahi tallahi ka sha rarota. Aka rama kallah ka shega ƙarya. Allah ba ka haƙuri. Wallahi wannan shine musulunci. Inda a ce fa akwai wanda annabi zai dawo ya bashi wani abu a cikin mafarki na ibada, da na Fatima ce. Duk wanda ko abu ba su domin akan yawan kawo Fatima saboda ta takura da damuwa bayan rasuwar mahaifinta. Wasu abubuwa masu rikice ta kasa ganewa, irin maganar gonan Fadak da ta ce a bakar babanta da ya zo ya ce mata ke ga yanda fa abun yake ba. Amma manyan sahabbai malaman hadisi da manyan sahabbai iyaye har da ainihin baffanta a ciki Abbas bin Abdul Muttalib sun tabbatar da abin da Abubakar ya faɗa, annabi ya faɗe shi cewa kayan annabawa ba a gado, amma bata gane ba. Kun gane abin da nake nufi? To idan hanna na Fatima duk son da annabi ke mata a duniya da har ya hana mata kishiya saboda tsabar so, da mata ne da sun yi kabbara suna son wannan magana. Suna so su ji kissan Fatima ba mata kishiya ba, Khadija ba mata kishiya ba, sai a ce to kai kafi annabi imani ne. To na Fatima duk wahalar da ta sha cikin wata 6 kafin ta rasu bai ya gaya mata wani abu ba. Abubakar As-Siddiq duk abin da ya faru a cikin shekara 2 halifancin shi bai zo ya bashi wani abu ba. Haka Umar, haka Uthman, haka Aliyu, duk rikicin Siffin da menene mawqi'atul Jamal ɗin nan duka annabi bai zo ba ya ba su wani abu. Kawai sai kai haba amala dan Afirka wai mala sun sana minti na minti 2 na. قال حدثنا أحمد بن أبي سريج الرازي قال أخبرنا عبد الله بن الجهمي. شون عبد الله بن الجهمي شيما أبو داود كان يفيد حديثش كربوتا. قال حدثنا عمرو بن أبي قيس عن عاصم دقى عاصم بن أبي النجود الكوفي عن عكرمة عن حمنة بنت جحش أنها كانت مستحاضة وكان زوجها يجامعها. Mijinta ya kasance yana saduwa da ita duk da kuma ta kasance tana jinin istihada. Ina ganin ya kamata mu tsaya saboda lokaci yayi. A kusan matsalar istihada dai yau kan mun gama da shi gaba ɗaya. Mun ja karatun ne saboda mun kai wajen sati 4 muna cikin wannan matsalan. Babi ɗaya ya rage mana shine babin ainihin annufasa. Cikin hadisai biyu ne kawai a ciki. Daga nan sai babu iktisal min alhaidi. Mun gama da wannan kuma za mu shiga taimama, daga nan sai a yi gaba insha Allah. Allahumma amin. Muna tare da ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan gari, ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya. Zan so ko addu'a ne professor amana, ko ba a ce komai ba, mana addu'a. Na? Na.
Wanda ta yi yayi ko a'a sai na ƙarshe na Imam Malik wanda aka ce hukuncin da kamar.
A ai mun ce waɗancan ɗin ma ba barin su za a yi ba, musahabi ne. In ta ɗauka ta aiki da shi musahabi ne. In ba ce ba ba wajibi ba ne ba. Shi yasa Imam Malik suka tsaya kan wannan ɗin su nuna cewa shine wajibi. In aka yi wancan kuma akwai lada. Kamar kai ne ka yi sallar magariba da alwala, sai isha ta zo ka sake alwala, kaga akwai lada ko da alwalanka bata kare ba. Ka gane ko? Sai suka mata wannan hukuncin su ma. To ka ce kawai mustahabbanci ne, in ta akwai lada, in ba ta yi ba kuma ibadan ta yayi. Ina fata an fahimta. Muna tawassuli da wannan hadisai da muka karanta da ainihin kaunan da muke annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Allah ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi.
Allah ka sa mu gama da wannan duniya lafiya. Allah ta'ala ka ainihin ba mu lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah ka yaye mana dukkan damuwa da bakin ciki. Marasa lafiya a gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ƙara mana lafiya da imani da wadata. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم قد حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأنفسنا وسائر المسلمين يا رب العالمين. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.